Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Kudirin dokar da ta shafi haraji na ci gaba da tayar da kura a ƙasar nan, inda wasu bayanai ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na ci gaba da kamun kafa ga 'yan majalisar dokokin ƙasar nan domin ganin sun amince. Bayanai dai na cewa shugabannin majalisun na ci gaba da wani zaman tattaunawa domin shawo kan sauran 'yan majalisar su amince da kudirin dokar wanda shugaban ƙasa ke neman a gaggauta domin ta fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairun shekara ta 2025. Sai dai 'yan adawa da wasu shugabanni, musamman daga shiyar arewa, na ganin dokar tamkar wani yankan baya ne na neman jefa yankinsu cikin ƙarin wani kuncin talauci. Gwamnatin Bola Ahmad Tinubu dai ta ce tana son ta tabbatar da sabon tsari ne a matsayin ɗaya daga cikin matakan da take ɗauka na saita tattalin arzikin ƙasar, duk da shawarar majalisar kula da tattalin arzikin Najeriya ta bayar na dakatar da ƙudurin. Yanzu kallo ya koma kan 'yan majalisa ko za su amince da ƙudurin dokar harajin da ake ci gaba da cece kuce. Gwamnatin ta ce babban dalilin sabuwar dokar harajin shine sake fasalin yadda ake karɓar harajin domin kawo ƙarshen ƙalubalen da gwamnatin ke fuskanta, kamar yadda harajin birane daban-daban ke rage nauyin harajin daga kan ɗaiɗaikun 'yan ƙasa da kasuwanci, tare da taimakawa wajen kasuwanci domin samar da tattalin arziki da makoma mai kyau ga 'yan Najeriya. Tuni dai gwamnonin jihohin Arewa suka bayyana adawarsu da ƙudurin tare da yin umarni ga wakilan yankin a majalisar tarayya su yi watsi da ƙudurin. A sabon ƙudurin dokar an sake fasalin harajin da ake cirewa daga aljihun jama'a, inda gwamnatin tarayya ta yi ikirarin cewa za a ɗauke nauyin harajin daga kan masu ƙaramin ƙarfi. Ƙudurin dokar ya ce ba za a buƙaci mutane da ke samun kuɗaɗe da yi ƙasa da naira 8,000 a shekara su biya haraji kan waɗannan kuɗaɗen ba. Sai dai da alama har yanzu tsuguna bata ƙare wa gwamnatin tarayyar ba, la'akari da yadda al'umma ke ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa da suke ciki. Har ma ta kai 'yan halaliyar jam'iyyar APC ke ci gaba da cewa sun san arina, duba da irin abubuwan da jagaban yake yi. Ji Rufa'i Jangun Rimin Keɓe, har ma yake roƙon shugabanni da su taimaka su sa baki.
Ka duba yanzu sabifa da hali na yunwa fa al'umma da ake ciki fa, yanzu fa wani guraren fa ba a cin abinci sau uku a rana. To ya kamata shugabanni ku ne waɗanda za ku iya sa hannu a kowane ɓangare 'yan kasuwan nan domin sun siyo kayan nan yanzu kaka ce da sauƙi su sauƙaƙa al'umma. Kullum kayan nan baka gane cewa kaka ce in ka zo siya. Ai mu dama a baya mai girma Asiwaju mu ba mu tallarsa ba. Kaga wannan yaya babba da ya riga ya shuɗe, wannan gwamnatin da ta riga ta tafi, ga halin da ya ɗauko a ciki nan ma jama'a suna wayo wayo wayo. To ina ga wannan Tinubun da aka ruga aka rumo wa mutane aka kawo wa al'umma. Kun ga ƙarshe ma daɗin daɗa cewa wai kuɗinsa ya fitar, wai ya riga ma wai ya kai ga wannan gaci. Ina kuɗinsa har ya isa a riga ma wai ya kai ga wannan gaci? Wannan ba magana ba ce. Gwarakan al'umma da aka yi na jam'iyyu shine ya samu ya kai ga gaci, amma wannan tenuwa ya kamata shugabanni namu na arewa da waɗanda suke da hannu da mu 'yan siyasa 'yan gwagwarmaya ya kamata mu fito mu wa kanmu karatun tanitsi tun kafin lokacin ya riga ya ƙure, saboda wannan bawan Allah aka riga aka zuba ido haka tenuwa ta gaba. A yanzu fa kun ga halin da al'umma suke ciki fa a yanzu fa, barantana kuma ya ƙara samun wata dama, kaga ba mu san inda za a riga a kai mu ba. In da an tilasta godiya an kai ta bakin ruwa, yanzu ba za a tilasta godiya a kawo ta bakin ruwa ba, he kan tana so za ta sha.
Fa'i Jangun Rimin Keɓe daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Da kalaman na Rufa'i Jangun Rimin Keɓe, mu kalli dambarwar da ke faruwa tsakanin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da hukumar ta EFCC da tun a baya hukumar take neman sa ruwa a jallo. Koma dai menene, yanzu haka Yahaya Bello ya shiga hannu kan zargin karkatar da kuɗaɗen gwamnati. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an EFCC na yi masa tambayoyi kan zargin da ake yi masa na aikata almundahana. Wannan lamari ya biyo bayan zaman kotu da aka yi a ranar 14 ga watan Nuwamba, inda EFCC ta nemi da ɗage sabon.
Karar da ta shigar zuwa ranar 27 ga watan Nuwamba. Hukumar ta bayyana cewa wa'adin kwana 30 na sammaci da aka bayar bai ƙare ba. Da wannan ɗin mu dawo siyasar jihar Kano gadan-gadan. Amma gabanin mu ko tsakai cikin ta, mu ɗauki kalaman da ke ɓulla ta bakin Sule Ke Fage, shugaban ƙungiyar Tanda da Lasan Roman Dimokuraɗiyya, inda ya shigo yana yin wasu kalamai a wani salo na daidai wani karkataccen wani, da ya ce shi salon jagaban yana burge shi, musamman kan ƙoƙarin da Asiwaju Bola Tinubu ya yi wajen ba wa ƙananan hukumomi damar yin tasarrafi da kuɗaɗensu. Duk da hakan bai gushe ba, sai da ya yabo ga jagororin jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano.
A matsaya na shugaban tanɗa tsotsa sabon da fusganar roman demokaradiyya, ba abin da za mu cewa shi kansa Bola Tinubu da kuma wato shugaban kotun ƙoli, Allah shi musu albarka. Domin me? Yau Allah ya waye gari kowane local government chairman zai ranta ma hannu ya ja romo nasa lakadan na talakawa wanda zai fesa musu. Kaga ba abin da za mu ce sai Allah shi albarka. Za mu godiya ga Barista Dederi, kwamishinan shari'a, saboda duk wannan turnar da ake yi baya bacci, kai ne Lagos, kai ne kotu, kai ne Abuja, ba duk kowa ba saboda abu ya buƙata. Kaga alhamdulillah, wannan abu ya kyau. Ku kuma chairman local government, kamar da nake ba da shawara mana na shugaban romo, kowanne yanzu na bashi shugaban ƙungiyar sharɓar romo na local government ɗinsa. Kuma dama muna da barada a kar, tunda mai rake ma memban mu ne, mai tsire ma memban mu ne, banda yan jam'iyya su ma membobin mu ne.
Ku dama haka kuke naɗin gaba gaɗi ba tare da an tuntuɓe su an ji ko za su iya yi ko ba su da sha'awa ba?
Ta baka shirya ba, duk mutumin da ya zaro ƙura ya dangwala, ai ya qualify member na ƙungiyar romo, saboda ne ka san shi ba albashi za a biya shi ba, shi ba alama za a biya shi ba, amma darajar manna da ya federal government take feso romo, ai ba abin da za mu ce sai alhamdulillah. To bari in dawo shi kansa wato mai girma gwamna, dan na ce yanzu ana surutu abin da kake yi, ina ganin yan rediyo ma za su ce ta mai yawa, saboda ka ɗora mutane akan kujerar ta kamata. Da kuma Kabiru Getso na scholarship board, an ɗauko mai basira. To amma har yanzu na dawo kan zancen masu cewa wai kada a saki romo. To kai ban da kanka, kai da yake cewa kada a saka wa local government romo, ba da romon kake gurnani kai cefa ne ka fita ka dawo, ka fita ka dawo ba, komai ba za ka iya sha ban romo. Saboda haka mun gode, mun gode, mun gode.
Sule Ke Fage, shugaban ƙungiyar sharɓa da tandar Roman Dimokuraɗiyya. Yanzu kuwa mu dawo siyasar jihar Kano ka'in da na'in. Da ko da a yaushe abokan hulɗar tamu ke tururuwa zuwa domin kare gwamnatin jam'iyyar NNPP. Amma a wannan karan abokan hulɗar tamu shigowa suke suna yabo da jinjina ga gwamna bisa yadda ya gwangwaje 'yan social media. Hakan ce ta bullo da Isiyaku Beci Wara Bagga, bakon kwashen Bafulatani daga yankin karamar hukumar Nasarawa, da ya ce su ma suna fatan layi ya zo kansu.
Mu yi godiya da yadda Allah ya sa jiya kusan aka gwangwaje abokan harkar mu, abokan mu'amala in ce a tafiya ta siyasa, musamman 'yan social media irin su Abba Populous 4, ƙungiyar su ta ainihin Ado Bakonkwashe Badawa. Gaskiya ba abin da za a ce mu girma gwamna sai godiya. Dama haka muke so. Bambancin gwamnatin nan da gwamnatin Baba Dan Audu kenan, duk yayin da ka tura sako na shawara sukan ɗauka. To saboda haka duk inda aka ce ma yau an ba ɗan social media abu, to da shi da ɗan rediyo haka, ɗan sojan baka, ko kuma in ce ɗan gwagwarmaya, duk abin ɗaya ne. Saboda haka mu girma gwamna, muna godiya, muna godiya. Sai dai tuni da zamu yi a matsayin mu na mu ma 'yan rediyo, kamar yadda na kira wancan karan, musamman ƙananan 'yan rediyo, yadda aka gwangwaje na baya da motoci. To mai girma gwamna, dan Allah ya kamata a juyo a dawo kan layi yanzu, duk da mun san ana layin, a zo kan layin 'yan rediyo, kamar yadda na gaya ma cewa suna yawo a ƙasa. Gwamna, ina son in Allah yadda, tunda kana da tunani mai kyau, bi iznillahi ta'ala a duba wannan tsarin a sa su a gaba. Ko da akwai wasu tunani akan wasu, to a yi ƙoƙari a saka waɗannan mutanen 'yan rediyo a gaba, saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa na kare wannan gwamnatin da tallata ayyukanta na alkhairi. Ni shine a madadina na vice chairman na ƙungiyar mu ta NPP Media Forum ta karamar hukumar Nasarawa, nake so in amfani da wannan damar in ƙara tunatar da mai girma gwamna da 'yan rediyon nan, saboda ni ina ganin irin wahalar da suke sha, ina ganin irin famar da suke na ƙoƙarin kare gwamnatin nan. Yanzu misali Aminu, kamar jiya ne Mal Tukur Ladan, sai dai muka ji labarin an ce ya fita ya bar jam'iyya, duk da mun san daman gaskiya kalar sa ba kalar Kwankwasiya bace, saboda dama a baya ma tsalle tsallen sa yayi yawa, rabon nasa ma sai ya taho lokacin da kansa zai je ɓata rawarsa da tsalle. To gashi yanzu ya shigo Kwankwasiyan ma, da ya haƙura yadda ya zo ya tarar da mutane, wallahi da zai kwashi roman demokuraɗiyya, duk abin da yake rabansa ne zai samu. Amma mutumin nan lokaci guda ya buruda ya zo yana wata magana akan aramomi, duk da mun san cewa dama aramomi ma mafi yawa sun yi magana ba sa tare da shi. Kullum shi kaɗai nake gani yana yawo yana cewa shi jagoran aramomi ne da sauransu.
Ku gani wataƙila ya jinkirta ne har yanzu buƙatar tashi bata biya ba, shi yasa ya ce bari ya tafi ya baku waje.
Aba Aminu, Allah na tuba, yaushe Malam Tukur Ladan ya shigo Kwankwasiya ne? To ina da mu da ya same mu a ciki, tallan gwamnatin nan muke, faɗan manufar ta muke, kana kallo fa da yadda muka rinka yakar gwamnatin Baba Dan Audu fa. Saboda haka mu kuma muna nan muna jira, mun sa rai in Allah da gobe ko jibi ko gata mu ma rabon zai zo. Duk wanda yake a cikin system, in Allah da ya haƙuri, mai girma gwamna yana sanar da shi.
Isiyaku Beci Wara Bagga bakon kwashen Bafulatani. Amma yayin da Isiyaku Becin bakon kwashen Bafulatanin ke waɗancan kalamai, sai ga Jamilu Shehu Bakin Ruwa na jam'iyyar NNPP ya ɓullo yana biya wani karatu irin na siyasa.
Yau ka duba ka gani duk girman zunubin da APC ta aikata wa mutanen Najeriya da jihar Kano. Yau 'yan APC su suke da bakin magana su zo kafafen yaɗa labarai kullum su ne tai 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 tai. Muna da dakarun da suke da basira za su iya kare gwamnati, amma yau a ce aman 'yan jam'iyyar APC ake ji.
Kuma ba ana jin ɗuriyar ku ba, Jamilu.
Magana ta gaskiya, Malam Shafi'u, mu faɗi gaskiya. Yau duk gidan rediyon da ka buɗe zaka ji 'yan APC tai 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 tai. Mai girma gwamna, wa'annan dakarun naka an ki a ba su dama ne su kare gwamnatin ka. Muna da abubuwan da zamu faɗa. Malam Shafi'u, halin da ake ciki yau a cikin membobinmu na ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano, na san wanda direban adaidaita sahu ne, sai ya tuka adaidaita sahunsa zai je ya haɗa 'yan kuɗin sai kai gidan rediyo ya je kare wannan gwamnatin. Wannan shine.
Kila ba ku kuka nuna ba kwa so ba, kun fi so ku yi da kanku.
Babu wannan maganar. Shekara 2 mun taho cinye shekara 2, ba kuma sai mun zama na cewar abin da Bahaushe yake cewa ba a fafe gora ranar tafiya. Kada mu zo wannan gabar. Ya kamata a tsaya a duba a gyara wannan matsala, domin mu wannan tsarin tsarin mu ne, mun da jikin mu da ɗanyen kara don mu kafa wannan gwamnatin. Malam Shafi'u, ni ɗin nan na haƙura da gwamnatoci kala biyu na shekara takwas takwas. Na haƙura da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau shekara 8. Na haƙura da gwamnatin Ganduje wacce muka fata da hannunmu shekara 8. Duk bamu ba mun ga duk abin da ake rabawa na arziki, muka haƙura da wa'ancan gwamnatoci, muka zauna don mu zauna mu kafa wannan tsari. Yau kuma wannan gwamnatin ta duba, kamata a mai da mu 'ya'yan mora. Ya kamata a duba a kalli abin da ya kamata a yi. Yau membobin mu da yawa suna zo mana da korafi su lokacin da za a kare gwamnati ya gagara, ya ilahi, wani irin tsari ne?
Daga ina kuke ganin matsala?
Wannan matsala ina gaya maka, waɗanda gwamna ya bawa amana su muke gani da wannan matsala. Ya kamata a duba a gyara, ba fa a wasa da masoya. Kuma waɗannan 'yan rediyo da suke ƙasa ba su da mukami, ba su da ba abin da suka samu a gwamnatin nan, wallahi su ne masoya mai girma gwamna na gaskiya.
Jamilu Shehu Bakin Ruwa, sakataren yada labaran ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum. Sai ga Mustapha Mamman Bature, malakabin Mustapha Jarfa, ya bullo yana yaban wani ɗan majalisa daga yankin kudancin Kano, har ma yake cewa jagoran nasu ya ɓata hankalin dare wajen zaɓo ɗan majalisar.
Kamilu Ado Isa, ɗan majalisa mai wakilar Wudil Garko, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Ɗa ya gaji mahaifinsa kenan, ɗa mai amana, ɗa mai ilimi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Ba banza ba daɗi na radiyallahu anhu Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya kai goro ya kai mari sai da ya tabbatar da shi a majalisar tarayya. Saboda ka san shi daɗi na akwai hangen gaba ma, abin da bai zo ma yakan lissafa shi.
Amma me shi wancan ɗan majalisar yi kake ba mai haka?
Kai baka jin abin da yake yi ko baka ganin social media ta?
Ni ban sani ba, kai za ka faɗi.
Ai abubuwan da yake yi kaman kyaututtuka na alheri ga mutane irin mashina da motoci, duk da wasu kasan suna adawa da masu irin wannan rabon cewar ba shi ne wakilci ba, da kuma aikin ƙasa. Gadoji za ka ji daga Kano ta gudun nan ana ta kogawa, wanda ya je ya fara yi da wanda kuma yake yi ba su da adadi a yanzu a jihar Kano.
Kar a ce shi ma Mustapha ko dan yin amfani ne shi yake wannan yaba.
Ainihin tun da muna yaban Abba Kabir Yusuf, to duk wani aiki na ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, tun da fatanmu da roƙon da muke a wajen Allah, in Abba ya tashi komawa albarkacin Annabi da Alkur'ani 2027 ya koma duka da magoya bayansa da masoyansa na gaske. Duk wanda ka gan shi yanzu yana wakilci, yanzu ka ɗauki Jamilu Lambata, ba algon jiya ma ake ta kira masa ba, gari ya ɗau gari kawai fatan kowa da kaji suna yi akan Jamilu Ɗanbatta ya zama algon. Ai idan ya zama algon kaman gwamna biyu aka ƙara a Kano ne, saboda Abba Kabir Yusuf yanda yake da kishin talakawa, babu mai kishin su da san biya musu buƙata irin Jamilu Ɗanbatta.
Kuna ayyukan da kuke ganin ya kamata a ci kun zarce a shekarar 2027 din?
Mutanen da suke ji na yanzu ai da su nake magana, mutanen Kano. Shi yasa muka ce maka su mutanen Kano sun yadda Abba ya ta yi, saboda su suka ba shi ƙura, su suka yi addu'o'i, su suka tabbatar da shi a wannan gwamnan da yake yi. To babu abin da zai fi sauƙi ga al'ummar Kano su ci gaba da addu'a 2027 Allah ya ƙara tabbatar da Abba da 'yan majalisunsa zuwa 31.
Mustapha Jarfa, ɗan siyasa daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP kuma jagoran ummaci. Yanzu kan mahau layin 'yan yabo da madalla, farawa da kalaman Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, Shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa da take cewa mu tamu ba irin tasu bace, nan da wani lokaci za su karɓi dubban mutanen jam'iyyar APC da suka soya sheƙa.
Abba Kabiru Yusuf, ka ƙara goda Allah, ka ƙara goda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanawa suna tare da kai. Ciyamomin na 44 ka sa alshashi daidai yan halak ne, saboda hannu ɗaya ba ɗaukan jinka. Ayyuka za a ci gaba da yi. Mu yanzu mun ɗaura tamba, duk mutumin da zai nuna ma Abba Kabiru Yusuf ɗan yasa, wallahi ni Sadiya Dauda Icen Kabari he na lankwasa. Kaga ko ban lankwasa ba, mutuncin ka nake gani.
Ko da kuma nuna yatsan na gyara aka nuna.
A na gyara ne, ai siyasa muke yi. Barin gaya maka ke Bukari, ba babura za raba ba, ba motoci za raba ba. Mu addu'a muke yi ranar tashin kiyama in jujar ya taho, Allah ya sa muna da rabo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka siyasan nan take, Allah ya sa muna da rabo wurin Abba Kabir Yusuf. 4 plus 4 ƙungiyar Maburgi, shugaban ƙasa ni Sadiya Dauda Icen Kabari. Matan da zai karɓa ba irin na su Bukari ba ne, namu akwai bambanci, kowace da rijistarta, ba yanci ma zaune
Suna maganar kullum sai ki zo ki ce za a karɓi mata, za a karɓi mata, kuma har yanzu ko mace guda ɗaya tal baki kawo an karɓe ta ba.
To Ba ma gaggawa, mun so mu tantance mata 550, kowace ba irin na Bukari ba ne. Mace ta ɗauko wata ma da ta tashi ya fince, ba ta taba Kwankwasiya ba, ya rawan galan Lagos ce.
Ko dai tsallaka ta wancan layin ta gigita ku ne ya je Sadiya.
Ba abin da ya dame mu irin wannan.
Amma in dai kana da ƙuri'a a wannan sabga ta siyasa ba shikenan ba.
Ba ta da wata ƙuri'a. Ba ta da shi yasa na gaya maka ran da za mu yi taro kana cikin yan jarida da za ka je ka tsaya, kowace mace ta daga ƙuryarta. Ba ci ma zaune banza ba ne, matan aure ne, kasa su ne suke zaɓe manyan nan, wasu cikinsu matansu suna kwance.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa. Musawar Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabarin ke da wuya sai ga Nura Kwankwasiya Rimin Keɓe layin Ali Babur ya shigo yana ƙara wa kalaman na Hajiya Sadiya Dauda Makuba, inda yake cewa ko yanzu Abba ya cika gurzu.
Na yabawa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan Kano, akan ayyuka na alkhairai da yake yi wa al'ummar jihar Kano, domin dama mun san cewa za a rina duk abin da muka zaɓa, mun san ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Daman zaɓen nan da muka yi da rana muka zaɓa, mun san cewa irin wannan ayyukan shi muka zata gwamna zai zo ya yi wa al'ummar jihar Kano, domin kulliyomin muna gode wa Allah da ya zaɓa mana shugaba adali mai tausayi, shugaba wanda yake kula da kukan talakawansa.
Wannan ayyuka da kuke cewa gwamnan yana yi, har yanzu akwai al'ummar da suke kokawa cewa su aikin bai kai gare su ba.
Eh to, ai ka san dama shi mahasadi, ai dama ba yadda za a yi idan sa ya buɗe ga irin ayyuka na alkhairi da duk wanda kaje yana irin wannan cewa wai shi bai ga ayyukan da mai girma gwamna yake yi ba, ka duba ka gani za ga yana daga cikin wa'ancan mutanen wanda suka komar da jihar Kano baya, wanda al'ummar jihar Kano da hannunsu suka kori waccan gwamnatin, domin cewa gwamnati ce wadda ta zo ta siyar da fulotai, ta siyar da makarantu, ta siyar da makabartu, don haka harkar ilimi ma ta lalata yi. Amma a yanzu zuwan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo da darajar jihar Kano, ya dawo da mutuncin makarantu, ya dawo da mutuncin asibitittuka, domin yau ka shiga asibiti ka je ka ga irin gyaran da aka yi asibiti, ka shiga asibiti ka je ka gani, za ka ga magunguna kyauta ne, ka shiga makarantu za ka ga cewa ai sun canja saɓanin wa'incan yadda suka zo suka lalata makarantun.
Kullum cewa kuke madalla da ayyukan da shi gwamna yake wa al'umma, har yanzu ga inda ya kamata a ce kun nusar da gwamnatin ba.
To ai mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf dukkanin abin da yake yi akan turba yake, domin duk wannan ayyuka na alkhairi yanzu ba nake gaya maka ya gyara makarantu, wa'insu ma kana ganin cewa akwai block block wa'inda suke sababbi ne, ana nan ana yin su 44 local government, banda wa'inda suka mutu, banda wanda asibitittuka, ka shiga Hasiya Bayero ka gani, ka tafi Murtala, ka tafi Sasunusi, dukkanin asibitin nan in ka shige su zaka ga cewa akwai canje-canje saɓanin waccan gwamnati.
Nura Kwankwasiya Rimin Keɓe. Ita kuwa Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin Dala, shugabar matan ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum reshen karamar hukumar Dala, zuwa ce tana yabo ga lamba ɗayan jihar nan Excellency Abba Kabir Yusuf, inda ta ce gwamnan su yana aiki kuma gwamnatin su tafi gwamnatin Likimoniya.
Ƙara yaba ma mai girma gwamna akan yadda yake gabatar da ayyukansa. Alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya da sambarka. Sakamakon yadda mai girma gwamna ya kawo mana ruwan sha, hasken fitilu ta ko ina, gashi nan duk inda zaka shiga kana farin ciki, kana jin daɗi.
Kun gamsu kenan da shi yadda gwamna yake Tiri-tiri da al'amuran Kanawan Dabo?
A gaskiya mun gamsu. Ai abin da muka daɗe muna nema kenan ba mu samu ba. Ka manta gwamnatin baya ba abin da take yi, cakwakiyar ta kaɗai ta zo take yi har ta gama lokacin ta ta tafi. Hasken ma ba ma samu. Muna so mu fito mu yi wadaƙa mu yadda muke so, amma ba a samun wutan NEPA a cikin gari, ba a samun ruwan sha, makarantu an fasu sun lalace, asibitoci sun lalace, sai gashi asibitocin ma tun suna barin sa a lalace suka asibitocin talakawa suna siyarwa.
Amma akwai wasu ɓangarori da har yanzu ake ganin tamkar gwamnan bai taɓa ba, kuma al'umma suna buƙatar a tallafa musu a wannan ɓangare.
Zai taɓa. Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah ya saka masa da alkhairi. Balaraban gwamna duk lokacin da zai fito ya kwankwaɗi addu'a ta iyaye, sannan kuma ya kwankwaɗi tarbiyya. Duk lokacin da zai fito hajiya sai ta shafa kansa ta yi masa addu'a. Wannan abu ya sanya yake da kwarjini a idan al'umma, sannan kuma ya zo ya sa dama ayyukan da yake ya ƙara masa farin jini ba don komai ba saboda yadda ya zo yake kishin mutanen garin Kano kuma yake aiki yadda ya kamata a cikin garin Kano.
Hajiya Rukayya mai ilabin ilabin dala. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin iya ruwa fidda kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Mu je zuwa farin sarki Kwankwaso. An gugun salamatu ɗan Musa kai wa makiyarata.